To mun yi aiki sama da guda 220 a jihar Kano a yanzu kwana 80 da wani abu. Ka saurari kwana 100 da Abba Kabir Yusuf zai cika a jihar Kano, kaga irin ayyukan da zamu yi. Ai mu ba wasa muka zo yi jihar Kano ba, mu ba gangan muka zo yi jihar Kano ba, mu ba kwashe kuɗin mutane muka zo yi jihar Kano ba, mu ba kallon jama'a jihar Kano muka zo muka zami ba, mu ba 'ya'yanmu za mu azurta ba.
Mana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce, ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Gyara gari, Za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Ni babban Alhaji Sagagi na zo in gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma na zo in gode wa shugaba na hukumar alhazai ta jihar Kano, Alhaji Laminu Rabiu Dan Baffa DG. Ya bani mai magana da yawunsa a hukuma ta alhazai ta jihar Kano, wato press secretary. Ina yi masa godiya. Yanzu a hukumar alhazai ta jihar Kano, ma'aikata wacce take da alhakin ta kai mutum aikin haji, ma'aikata wacce take tara al'umma tana kai su Maka, wannan ma'aikata, shugaban ma'aikatan Laminu Rabiu Dan Baffa, yanzu ni ne mai magana da yawunsa. Duk abin da ya shafi wannan ma'aikata ta hukumar alhazai, yanzu in kana so ka ji magana daga bakin Laminu Rabiu Dan Baffa, sai ka fara ji daga bakina. Magana ta maganar Laminu Rabiu Dan Baffa, DG na hukumar alhazai. Ina yaba masa da ya ga cancanta ta, ya ga na kamata a bani wannan kujera, saboda maganganuna da nake yi a social media da maganganuna da nake yi a gidajen rediyo, ya ga ya cancanta da na zama mai magana da yawunsa a hukumar alhazai ta jihar Kano. Ina yaba masa, ina gode masa. Allah Ubangiji ya taya ni riƙo, ya kuma sa na yi abin nan cikin jin daɗi da yadda ake so a wannan hukuma ta alhazai. Ina godewa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf sha aiki. Shi ne ya ɗau wannan kujera ya bawa shugaban hukumar alhazai ta jihar Kano, Alhaji Laminu Rabiu Dan Baffa, shi kuma ya danƙa min in zama mai magana da yawunsa. Muna godewa wannan gwamna namu, wannan ayyuka da kake a jihar Kano muna yabawa, muna godewa. Jama'ar jihar Kano suna mai musu godiya. Ina so in tabbatar wa al'ummar jihar Kano aikin da Injiniya Abba Kabir Yusuf yake yi, abin da muke zato haka ya faru, ya gado Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Dalili na anan shine, a shekara 8 ta Ganduje, Abba Kabir Yusuf ya kwanansa 80 da wani abu, ya kere dukkan abin da Ganduje a shekara 8. Mu muke abin alheri, mun gode wa Allah. Idan ka ji yanzu maganar da ake yi a kan lafiya, ka je asibitoci ka gani irin gyare-gyaren da ake yi. Idan ka taho harkar ruwa, ka je gidan ruwa ka ga irin gyare-gyaren da ake, inda baya samun ruwa ma zai samu ruwa a jihar Kano insha Allah. Banda wannan, idan ka taho harkar ilimi, za mu ebi sama da mutum 1000, za mu tura su ƙasashen duniya da makarantunmu na cikin gari, na cikin Najeriya, na jihohin Najeriya, su je su ƙaro karatu. Banda wannan, Abba Kabir Yusuf an fara aikin wuju-wuju, al'umma su je su gani. Banda wannan, Abba Kabir Yusuf gwamna na Ya ce a dawo da 5 kilomita a ci gaba da ita. Banda wannan, Gwamna Abba Kabir Yusuf, abubuwa da yake a wannan jiha tamu mai albarka, sai dai mu ce Allah ya biya masa bukatunsa. Kuma alhamdulillahi, ɗa ya gado mahaifinsa, Kwankwasiya kenan. Ka duba 'yan fansho, kullum addu'a suke, kuma kwanan nan za a biya su garatutunsu. Ma'aikatan jihar Kano, an zo an ɗebi mutum 10,000 waɗanda an tantance sama da mutum 6,000 da wani abu, duk mun ga na iska ne. Kuma muna nan za mu tantance ragowar. Na gaskiya za mu bar shi, wanda aka yi burbure za mu sallame shi. Amma mutanen jihar Kano suna gode maka, suna yaba maka da irin wannan tsari da aka fito da shi a wannan jiha tamu mai albarka. Kuma dama mun ce ga abin alherin da za mu yi wa talaka. Alhamdulillah, alhamdulillah, talaka ya fara gani a jihar Kano, Kwankwasiya ta fara aiki.
To amma babban Alhaji, wasu sai su ce kamar ka zama ɗan magori. Watakila su al'ummar gari su ne ya kamata su bayyana su ga kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu ko yaya.
Mu fa idon gwamnati ne, mu shiga mu fita ta ko'ina. Duk inda gwamnati ba ta daidai ba, za mu faɗa mata baki daidai ba, ki gyara. Mu ba gwamnatin awon igiya ba ne. Mu gwamnati ce wacce muna shiga kowace ma'aikata, muna ganin abin alheri, kuma muna faɗa gwamnati waccan ma'aikata da waccan ma'aikata aikin da ka sa ta tana yi daidai. Inda ba a yi daidai kuma za mu faɗa a gyara. Mu ba za mu zo mu faɗa abin da ba daidai ba. Duk inda na faɗa na ce an fara aiki, su wuju-wuju ɗin nan, su asibitoci, kai ma a matsayinka na ɗan jarida ka je ka duba ka gani, babban Alhaji ƙarya yake yi ko da gaske yake yi. Ba ma ƙarya a wannan tsari na gwamnati. Duk abin da ka ji mun faɗa a tsari na Kwankwasiya haka yake. Kuma muna so mu tabbatar maka da cewa akan wannan tsari, a kansa za mu ci gaba da yi wa talaka aiki a jihar Kano. Sai an daina labarin jam'iyyar APC ta Gandujiya a jihar Kano, saboda sun zo sun kashe jihar Kano, sun ɓata jihar Kano, sun lalata jihar Kano, sun ragargaza mana jihar Kano. Kuma su suke cewa wai Gawuna is coming. Ga fili ga mai doki. Ai Allah ne ya bayar, Allah ne ya ba Abba Kabir Yusuf. Kun ce ba zai ba, yayi. Kun ce ko da tsiya, Allah ya nuna. Kun ce Kwankwasiya har abada babu ita babu mulki, Allah ya dada Kwankwasiya. Kun ce kun rufe Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a siyasa tsawon shekara 8 da kuka yi, kun kasa rufe shi. Me kuke so jama'ar jihar Kano su yi muku? Jama'ar jihar Kano ba sa son ku, ba sa ƙaunar ku. Don haka ku tafi ku bar Kwankwasiya ta ci gaba da aikin alheri a wannan jiha tamu mai albarka.
To a iya cewa kamar al'umma su ce ba girin girin ba, tunda yaushe aka fara da har za ku fito kuna cika baki?
Abin da nake gaya maka kenan. Yaushe aka fara? To mun yi aiki sama da guda 220 a jihar Kano a yanzu, kwana 80 da wani abu. Ka saurari kwana 100 da Abba Kabir Yusuf zai cika a jihar Kano, kaga irin ayyukan da zamu yi. Ai mu ba wasa muka zo yi jihar Kano ba, mu ba gangan muka zo yi jihar Kano ba, mu ba kwashe kuɗin mutane muka zo yi jihar Kano ba, mu ba kallon jama'a jihar Kano muka zo muka zami ba, mu ba 'ya'yanmu za mu azurta ba, mu talakawan jihar Kano za mu taimaka, da 'yan kasuwar jihar Kano, da ma'aikatan jihar Kano, da 'yan fanshan jihar Kano, da dukkanin waɗanda suke da alhaki a wannan jihar tamu, su muka zo taimaka. Kuma mun san Allah zai mana jagora, Allah zai shiga cikin al'amuranmu, Allah zai dafa mana, saboda alheri ne a zuciyar gwamnanmu, alheri ne a zuciyar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, alheri ne a zuciyarmu. Da haka Allah ba zai hofantar da wanda zai taimaki talaka a jiha ko a ƙasa ba.
Sakonka na ƙarshe.
Saƙona na ƙarshe, a taya wannan jiha tamu da ƙasa tamu addu'a. Allah ya tsare mu, ya tsare mutuncinmu. Dukkan abin da zai tayar mana da hankali, Allah ya mana maganinsa. Allah ya kawo mana sauƙin rayuwa. Wannan abu da tsanani ya yi ga talaka, Allah ya sassauta. Ai ta addu'a, ai ta istighfari, ai ta salatin Annabi. In Allah ya yarda za a ga sauƙi A wannan jiha tamu da ƙasa tamu. Jama'a, assalamu alaikum.